Ba, wannan ba shine sakamako na ba, Ilham.
Akwai wani abin da ka muni da zaka buƙaci sakamako daga gare ni?
Ilham, wai ya kike faɗan maganganu kamar yau Allah ya fara haɗa fuskokinmu da ni da ke?
Ya kake so na yi? Durkusawa kake so na yi na gaishe ka?
Ilham, kar ki bari fushi yake tasiri a zuciyarki har harcen ke dinga furta kalamai kakkausa a kaina.
Ba wani musayar fushin da nake a kanka.
Ilham, in ma wani ne miki laifi, ni bai kamata ki yi transfer of aggressions a kaina ba.
Ka faɗi duk abin da ke cikin ranka, amma kar ka sawaita domin ina sauri.
Ina ga ai ko da a ce yau ne muka fara haɗuwa, ya kamata ki bani muhimmanci mu nemi guri mu zauna, saboda maganan da zan yi da ke sirri ne, yana buƙatan daga ni sai ke.
Idan ya kasance ban da lokacin kafa, kamar yadda na faɗa maka.
Gaskiya ban san lokacin da kika tsami zuciyata daga cikin zuciyarki ba, Ilham. A baya ko da a cikin kasuwa ne na ce zan yi magana da ke, za ki bani lokaci.
Ba a gajiya da masoyi, matuƙar ba mai nuna isa a soyayya ba ne.
Ilham, ban fahimce ki ba, me kike nufi?
Idan so na nufin samu ne, ka samu. Duk abin da kake so daga wanda zuciyarka ta kamu da sansa. Idan ka wani na nufin tausayawa ne, ka samu nutsuwa da wanda ya ƙi son ka. Amma ba wanda zai dinga nuna maka isa ba, har ya cutar da kai.
Madubi a cikinsa ake iya gano matsayi, shi mafarki a cikinsa ake iya samun wahayi. In aso ne, in amana ce ke karo matsayicin amana, shi yake sa har a yi canjin ra'ayi. Mai makanta inda aso ne sai.
Anya lamban Bashir ka bani kuwa?
A'a, nan ba ta na baki.
Ka yi haƙuri, raina ne a ɓace.
To dan ranki a ɓace yake, ni ma sai ki zo ki ɓata mun nawa ran? Wai me yasa kike son gallaza zuciyarki da san wanda baya son ki? Ko baki ji abin da Hausa suka ce ba ne, san masa wani ƙoshin wahala.
Idan har zan samu soyayya wacce nake so a rayuwata, na yadda na ƙoshi da wahala.
Kin kusan me kike faɗa kuwa?
Idan zaka ba da shaida a kaina, ai dai ka san ni ba zautacciya ba ce.
Gaskiya ba zan iya ba da wannan shaidar ba a yanzu. Domin ina tunanin soyayyar ɗan lukuti ta taɓa miki ƙwaƙwalwa.
A'a, dakata, kar ka kushe shi a gabana.
This is my second nature. Idan za ki iya haƙuri da ni a haka, zan haɗa ki da Bash. Idan ba za ki iya ba kuma, ki je ki gwada da kanki.
Wannan ba hali ba ne mai kyau, kushe halittan Allah.
Ina da tabbacin in ba da ruwan daloli da kika gani a hannunsa ba, abin da nake faɗa ke ma shi za ki faɗa.
To ka yi haƙuri.
Kin kasa yin haƙuri har ki jure yin haƙuri, har ki hau turbar da za ta kai ki ga Bash. To ina ga kuma za ki jure yin haƙuri ga wadda tamkar naman raƙumi yake.
Ban gane wannan Hausar ba.
Lokacin da Bash ya baki haɗin kai ku yi soyayya, lokacin ne za ki gane abin da nake faɗa miki.
Ya kake tafiya kuma?
Kina da namba ta, idan buƙatar yin magana ya tashi za ki iya kira.
Na gode.
Ai kuma ba mu taɓa irin wannan maganar da ita ba.
Allah sarki. Ai ni dama ina ganin ki da ita, na yi zaton dukan kwanya ɗaya ne.
To ai ni ban ma taɓa sani ba sai yau.
Yawwa Hindu, bari miki wani tambaya mana.
Ilham, ni fa bana son irin yawan gulmace-gulmacen nan fa.
Aba Hindu, ai ba gulma bace wannan.
To ina jin ki.
Amma fa gaskiya ina so ki gaya min gaskiyar lamarin da zan miki tambaya.
A'a. Ilham, ki tambayar ki mana.
To shikenan. Yauwa, wani gaye ne yana yawan kwalliya wai shi Elboy. Daga department ɗinku yake. Kin san kowane irin course yake karanta?
To, ke kuma me haɗa ki da Elboy?
Ke dai amsa min magana tambaya na.
To, ai gani nai kin fi ajinsa.
Ba wannan magana muke ba. Ke dai kawai amsa min tambaya na.
Yana Department of Business Management.
Akwai wata ce wanda yake yawan zama da ita, amma ita Kirista ne.
Ok, Blessing kike faɗi. To ai budurwarsa ce.
Blessing.
Yauwa, kin ga ta can ma.
Ita ce Blessing. Ita kuma me ya haɗa ta da Elboy?
Gaskiya zaki bani mamaki Ilham. Da girmanki da mutuncinki, yaushe zaki siya kula mutane irin su Elboy? Ke da duk makarantar nan ba shi ya nuna ke yake so.
To gaskiya ke abin da kika ɗauka sanadin kulla soyayya? Gaskiya ni ba shi ba ne a gabana. Da kuɗi da wasu waye duk ba su ba ne a gabana. Kin gani ma bari in je in same ta.
Gaskiya ki haƙuri, abin da kike nema ba za ki samu ba.
Ina ma ki haƙuri, ki saurare ni tukunna.
Ai labarin gizo ba ta wuce na ƙoƙi, kuma saƙon zuciya na zuciya ne.
Kina nufin kin tsani Elboy kamar yadda ni ma na tsane shi?
Ai ba wannan rana.
Da so tsamu ne, da na roƙe ki, ki bani labarin halakarki da Elboy.
Duk abin da ka tsane shi, in ka ji labarin shi, dole ka damu, dole ka shiga wani yanayi. Kuma ni gaskiya ba zan so ki samu rauni a cikin zuciyarki ba.
Madubi na, madubi na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ku yi haƙuri fa, ko sirri kuke yi?
A ba wani sirrin da muke yi. Ina fata ba wurina kika zo ba.
A'a, ina da magana ne da Ilham.
Fine, dama kin ga tafiya ma zan yi.
Okay.
Sunana Zaliha Ibrahim Dinawa, ni ɗaliba ce a wannan makarantar.
Jump to conclusion, na san wa'annan.
Ina ma ina da kalmar da zan sa ki fahimce ni, ki gane haƙiƙanin abin da ke cikin zuciyata.
Ko za ki bari sai kin shirya ki dawo.
Ina ma a ce so samu ne, da na roƙe ki, ki sadaukar min da abin da kika fi so a rayuwarki.
Ban taɓa jin sunanki a jerin sunayen mawaka ba, balle in yi zato kin zo da wani sabon baiti. Da ma za ki faɗi abin da ya kawo ki, ki daina sumbatu.
Eh to, za ki ji kamar sambatu nake yi, amma a zahirin gaskiya na zo nema wa rayuwata mafita ne.
Allah sarki. Gashi kuma baki yi kalar Allah ba mu samu ba.
Really? Amma zuciyata makahuwa ce kuma gurguwa, wacce ke kaɗai za ki iya nuna mata hanya.
To fa, Allah ya sa zan iya.
Za ki iya mana.
To ina jinki.
Ina so ne ki kama linzamin zuciyata ki miƙa wa Bash. Ina son Bash fiye da komai a rayuwata.
Madubi na.
Idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta, gangaren kafu gwani, turnukun baki ba kaniken Qur'ani, Malam Sunusi ikon Allah, kainuwa da shan Allah ba da shan mutane ba. Mutumin jihar Maradi gidan Rinji yana gudanar da ayyukansa na alkhairi na taimakon al'umma game da ɓangaren ba da magunguna na sihiri, na iska da karya tsafi da sauran makamantansu. Haka zalika matan da suka kasance suna samun matsala wajen aure ko wajen haihuwa, in sun samu ciki ya zube, kai tsaye su kira Malam Sunusi ta waya ta salula. In Allah ya so yadda yana daga gida yake yin waya da iska ya cire ta. Wannan aikinsa ne, Allah ne yadda, Allah ne ya bashi baiwa daga Allah. Malam Sunusi ikon Allah, damuna baka mugunta. Kuma Malam Sunusi yana nan a Tawa, jihar Tawa ta jamhuriyar Nijar.
Alaikum al'ummar duniya gabaki ɗaya, ina muku sallama irin na addinin musulunci.
Farko sunana Malam Sanusi, jihar Maradi, gidan Rinji. Muna aiki ne a nan cikin garin Tawa na ba da taimako ga al'umma musulmi kamar irin sihiri, iska, harkan kambun baka, da mace wadda take ɗaukar juna biyu yana zubewa, da mata wanda suke yin aure iska yana hana musu zama aure, da wadda ake zuwa neman auren ma iska yana kura mata masoya, da wadda ma ba ta da masoyan an nemi manema Allah bai kawo, to insha Allah muna ba da taimako a kai. Matar da ke ɗaukan juna biyu yana zubewa a kira ni ta waya, duka harkar iska ko sihiri ko ta waya ina yadda iska. Da izinin Allah kuma ko ina kake ko wace ƙasa kake insha Allah kuma za a yi maka magani ta waya kuma a samu biyan buƙata insha Allah.
Haka ne, kamar yadda kuka ji daga bakin Malam Sanusi mai taimako da ikon Allah mai ba da magani.
Ina mutane wayanda matsaltsalu suka dame shi?
Idan har iska ne ya maka cikas a cikin sha'ani na kasuwancinka, ko kuma ya zo ya dagula maka al'amuranka, ko kuma iska na ya shiga tsakanin kai da iyalinka.
To Malam Sanusi yana ba da taimako ga wannan ta waya ba sai ya zo ba.
Suna kawai za ku badawa. To jama'a na ƙasanmu Nijar da sauran ƙasashe na duniya. To a gurguje ku kira ku nemi Malam Sanusi mai ba da taimako da ikon Allah da ke garin Tawa. Ta waya za ku kira shi kawai, suna kawai za ku ba da, zai muku bayanin matsalolinku. Sannan cikin ikon Allah ta waya za a tura muku magunguna kuma a samu biyan buƙata cikin ikon Allah. Malam Sanusi mai taimako da ikon Allah da ke garin Tawa.
Ya kamata ki sauko daga kan manufofinki.
To wai ma ni me laifina?
Inda na san hakan taimakon ki zai kasance min, wallahi da ban taimake ki ba.
Wallahi akwai matsala.
Kawai a bari tun da ya ce akwai matsala.
Domin ci gaba da kallon wannan shiri na Igiyar Ƙasa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Yar gidan bata nan ne?
Ga ta nan a bayana.
To, Hajiya, na duba ban ganta ba.
Ka dala riƙe, ka je ka siyo mu abinci.
Ni gaskiya Hajiya, abincin kasuwa baya isa ta. Gudun abincin kasuwan ne na zo ni na nemi aiki a gidan mai kuɗi don na ci na ƙoshi.
To, ni kan ka siyo mun zai ishe ni. In ya so ka jira idan ta dawo ta ɗora girkin sai ka cika koshi. Ka siyo mun da kaza a ciki.
Hajiya.
Haba abokina, Bature fa ya ce a friend in need is a friend indeed. Ko ba haka ba ne?
Eh, haka ne. Ka gani? Ka yi haƙuri kawai.
Jamila, me ke faruwa ne ke ki gaya mu?
Wallahi, da na san abin zai kai ga haka, da na haɗiye son da nake maka a cikin zuciyata, da ban furta maka ba.
To gaskiya Allah ya sauƙi, amma komai zai iya faruwa da ita sakamakon abun ya yi atakin zuciyarta.
Haba likita, daga kallo sai wani abu mai faru?
Ko ma yaya ne?
Ban fahimce ki ba.
Yadda aka yi shine, akwai kamfani da ba za su karɓi kuɗi a wurinta ba na tsawon wata ɗaya, so za ta yi amfani da wannan kuɗin ta baka, ita kuma za ta sayar da kadarorinta ta biya su. In ya so idan ka samu sai ka mayar mata.
To amma ya sharaɗin karɓan kuɗin yake?
Sharaɗin shine za ku yi rubutu ne da lauyanka da lauyanta.
A to ai in haka zai samu zan fi kowa farin ciki da haka. Mu je daga ciki.
Na ji kamar an kashe kaina.
A tsari na ba da lamuni dole sai da garanto. Wane ne garantonka?
Ita mai dukiyar ita ce garanto.
A mai dukiya ai ba za ta yi maka garanto ba. In ko haka ne, ya kamata a ce kun yi iya ku bayan kun sako mu ciki ba.
Yanzu ya za a yi kenan? Dole sai da garanto?
Garanto dole ne. Sai dai in ke kika ce ba kya son garanton, to sai dai mu zama shaidu, ba masu ba da lamuni ba.
To kai Jamilu, ba wanda zaka kawo ne ya maka garanto?
Gaskiya babu.
Sai dai akwai wani mataki da za a iya bi.
Wani mataki kenan, barista?
Hanyar da za a iya bi shine, sai dai a madadin garanto ka kawo mana shaidan takardun kuɗin da ka zuba hannun jarin a madadin collateral.
Ok, na amince da haka. To barista, na gode da hakan, amma wani hanzari ba gudu ba. Kamfani ba za ta yadda ta ban wani takarda na shaidan zamowa shareholders a kamfanin ba, sai na zuba kuɗi.
Barista Ahmed, no more Jude in Kasasua.
Yes, sir. In fashe kure and as fashe kure.
To shikenan. Malam Jamilu, yaushe za ka kawo mana kuɗin?
Allah bai.
To ba damuwa. Za mu baka wadataccen lokaci daga yanzu zuwa 24 hours saboda you should have to get back to us. Ka gane?
Okay.
So you need to fill this form. Fill. Ka cika nan, ka cika nan, sai ka cika nan.
Da yiwuwar in samu cuta a cikin raina saboda yin kishi. Ba na ganin da laifin kowa, sharrin uwar mijina ne.
Hajiya.
Sharrin uwar mijina. Ba laifina ba, kuma ba don sona ba, za ki min adalci, ba zan yi kuka ba.
To shikenan. Mu za mu je.
To mun gode.
Haka ko za a
Ni ɗin ne dai. Tun da muke ba mu taɓa yin samuwa irin ta yau ba.
Kunnuwata sun ƙagu su ji wani irin samuwa muka yi yau.
To dakata ki ji. An naɗa ni ni ne sakataren janar na Solar View. Sannan kuma wannan motan an ban ita tare da direban da zai dinga kai ni duk inda za mu je. Wani abu guda ɗaya kuma an haɗa min da gidan zama mu zauna iya rayuwana da ke.
Gaskiya alhamdulillah.
Sharrin uwar miji ya fi na kishi, ya kar ku Musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana.
Ka ji yadda muka yi da dukiyar da muka tara a kuruciyarmu ta sana'ar sata. Yanzu sai ka ɗau matakin da ya dace a kan ɓarayi.
Ina neman wani dama.
Babu wata damar da zaki nema duk duniyar nan ban miki shi ba.
Ki tashi ki ba mu guri.
Hajiya, in dai magana daga ni sai ke ne, me zai hana mu koma ɓangaren ki?
Ya isa, nan ya ishe mu. Na zo zan wuce ne na ji ana gaya maka ka yanke a ɓarayi hukunci. Me wannan yake nufi?
Hajiya, ba wani abu ba ne. Kawai dai sata haka mana ofis shine take ban shawari tun da yana ɗaya daga cikin manyan shugabannin ofis ɗin in yanke wa ɓarayin hukunci.
To, na ji. A yanzu ka buɗe kunnenka ka ji ni.
Ina jin ki, Hajiya.
Komai ɗan lissafi ne. A yanzu Jamilu, ka cinye rabin rayuwarka. Dukiya ka same ta, alhamdulillah. Abin da ya rage maka yanzu, ka samu magada.
Haka ne Hajiya, amma dai kin san Allah ne bai kawo ba.
In dai wannan matan ne, ba za ka haihu ba. Ko a cikin iri akwai baki. Ko sau 10 za ka shuka, ba zai taɓa fitowa ba.
Hajiya, to yanzu me kike son a yi?
Yawwa, yanzu ka yi magana. Karin aure dole za ka yi.
Hajiya, Kin fa san matsalar da muka shiga da Laila. An likita ya tabbatar mana da cewa ba za ta haihu ba.
Yanda kuka yi da ita daban har kuka ɓata ma'aifanta. Ni na riga na maka zaɓi.
Kin kai Hajiya, amma
Ban yi sa maka zaɓi ba? To abin da zan gaya maka, akwai 'yar gidan Alhaji Bala a nan gangare. Ka je ku daidaita da kai da ita. Ka je ku daidaita da ita domin yarinya ce mai hankali. Na yaba da halinta. In dai ba raina ni kai ba, to na baka umarni.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Na ji duk yadda kuka ƙare kuruciyarku da sace-sace da kuma sadaukarwa da kuka yi domin ku taimaka mini. A zahirin gaskiya Jamila, ba ku kuka mori dukiyar da kuka tara ta hanyar sata ba, ni ne na mora.
Ban so Laila ta sanar da kai ba. Duk abin da na yi, na fi buƙatar sakayyarsa a ranar lahira.
In dai haka ne, wannan abun da kuka yi da dukiyar da kuka tara ba za ki taɓa ganin ladansa a cikin ayyukanki ran tashin kiyama ba. Saboda shi Allah baya biyan wani da ladan wani. Saboda hakkin wani baya zama lada ga wani. Matukar in ba mai shi ba ne ya yafe masa ba.
In dai wannan ne, to insha Allahu za mu tashi salin alun a ranar lahira, babu hakkin wani a kanmu.
Ok, kuna nufin kun mayar da abun da kuka sata kenan?
Bayan kun yi aure da kai da Laila, na juya dukiyata ta bunƙasa. Daga nan kuma na tafi Mahadi Superstore.
Hajiya, ba iya sarƙa aka sace mana a wannan ranar ba, an mana ɓarna da yawa.
Lallai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce na shiga ban ɗauka ba baya fidda ɓarawo. Amma mu iya wannan sarƙan kawai muka ɗauka a wannan rana.
Ok, ba ke kaɗai bace ma kenan.
Ba ni kaɗai ba ce, ni da ƙawata ce Laila.
Wajibi ne ta zo, wajibi ne ta zo don muna son mu ganta a nan gurin.
A'a, ita ta yi aure kuma ba na son abin da zai kawo matsala tsakaninta da mijinta.
To ai yana da kyau ita ma ta zo domin mu tabbatar.
Haba Alhaji, bai kamata a yi mini bita da ƙulli ba. Yaya abin da ya faru shekara 4 da suka wuce, na dawo maka da shi, amma yanzu kake so ka yi mini bita da ƙulli? Haba!
Za ki iya biyan ɓarnan da aka mana a wannan ranar idan har ba kya son tonon asiri.
To ma menene ɓarnan da aka yi muku a wannan ranar?
Bayan sarƙa da aka sace mana na miliyan 9, an sace mana ƙananan kaya aƙalla ya kai na miliyan 6 a wannan ranar.
A gaskiya ba ni da hanyar miliyan 6 a yanzu.
Ok, bari in kira police su zo su tafi da ke. Hello, officer. Eh, akwai arrested din da nake so ka zo ka mini, na kama tsohuwar ɓarauniyata. Ok, to ina jiran ku.
Hello, barista. Don Allah ka zauna cikin shiri. Zan iya neman ka a kowane lokaci. Na gode.
Wani sace-sacen da ake mana a wannan supermarket ɗin, wannan matan ita take mana.
Menene shaidar ka ita take yi?
Saboda ita ta faɗa da kanta.
Ke da gaske ne an yi haka?
Gaskiya ba zan iya wani magana ba a yanzu sai barista na ya iso.
Hello? Ok, ya iso ne? Ke baristan naki ne ko?
Ina ga shi ne.
Ok, to ku ce masa ya shigo.
Assalamu alaikum.
Ok, wannan shi ne?
Eh, shi ne.
Hajiya, ya ne fuskan ki a kumbure? Sun duke ki ne?
A'a, ba wanda ya taɓa ni.
Ai, barista, babu wanda ya taɓa ta, bana son sharri fa.
Ina roƙon DPO da amun uzuri, ina son magana da client ina a waje na minti 2.
Barista, mun riga mun fara magana, kai haƙuri kawai.
Ok, ba damuwa. Amma Hajiya, ya aka yi haka?
Hajiya, baristan ki ya zo, ina so ki yi bayani a matsayinki na tsohuwar ɓarauniya da ake zargi.
Shekara 4 da suka wuce, na je ni supermarket ɗinsu, na ɗauka musu gwal guda huɗu, na tafi da shi. Na sai da shi, na kuma juya kuɗin. To amma daga baya sai imani ya zo mini. Na samu barista muka yi shawara da ni da shi. Sannan na je supermarket ɗinsu, na samu irin wancan sarƙan. Na samu manajan na tambaye shi, ya bani ninkin uku na kuɗin wannan sarƙan. To ka ji yadda aka yi kenan.
Eh, kai MD, lokacin da aka yi muku sauran sace-sacen, ka yi wa hukuma report?
Na yi report satan gwalagwalai da aka yi, amma ban yi na sauran ba.
Gaskiya MD baka kyauta ba, kuma akwai alaman kana so ka zalunci wannan baiwar Allah. Har kullum burin hukumar 'yan sanda kowa ya zama nagari. Mai aikata laifi ya tuba ya daina. Daga wancan shekarun zuwa yanzu, ka yi zaton za a dawo muku da abin da aka sace muku?
A'a, ban yi zaton hakan ba.
To me yasa za ka yi mata bita da kulle?
Babu batun bita da kulli, ba ta aikata hakan ba ne? Zalunta ta aka yi fa kuma a ce ba zan yi magana ba? Ya haka zai faru?
Kai, ka nitsu, da hukuma kake magana. Ok, bari na gaya maka, idan kana jin kana da kuɗi ne, duk inda ka je akan wannan kes ɗin za ka faɗi. Kuma sai ka biya ta diya na dukkan sharrin da ka mata tun da baka da hujja. Sannan kuɗin da ta ƙara maka akan gwalagwalenka za ka cire kaso 25 ka mayar mata. Saboda daga lokacin zuwa yanzu bai zama lalle a ce kun sai da kayan duka ba.
Wannan fa ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba ka ce?
Eh, haka na faɗa.
To shikenan, bari mu rufe ka. Idan ka gane hukuma hukuma ce, ka daidaita, shikenan.
Ni ba a min adalci ba, amma a gaskiya zan ba da miliyan 4.
Shikenan, ka je ka zo da kuɗin daga nan zuwa awa 1. Idan baka dawo ba, wallahi zan sa a yi maka ɗaukan amarya. Barista, za ku iya jira ya kawo kuɗin ko za ku je ku dawo?
DPO, na ji daɗin inda ka yi hukunci da gaskiya. Za mu je, za mu dawo mu karɓa zuwa anjima.
To DPO, mun gode sosai. Za mu je za mu dawo bayan awa 3. Ka ji yadda muka ƙare da MD na Mahadi Superstore a police station. Bai daddara ba sai da ya je kotu. A nan alkali ya sa shi ya biya diyya na ɓata min suna da ya yi.
To ya kuka ƙare da wanda kuka musu ƙanana ƙananan sace-sace?
Su ma haka na yi ta bin su ɗaya bayan ɗaya ina biyan su. Har dukiyata ta ja baya.
Salamu alaikum. To shikenan, ina zuwa. Yawa.
Ba dai tafiya za ka yi ba.
Tafiya zan yi. Hajiya ce ta kiran yanzu.
Da kuma magana nake so mu yi da kai.
Wace magana za mu yi?
Maganan aurenmu.
Wace fiska kike tunanin duniya za ta kalli 'ya'yanmu a matsayinki na ɓarauniya?
Ba ni kaɗai ba ce ɓarauniya, tunda ta gida ma ɓarauniya ce. Kuma ta fi kowa sanin wanda ya mori dukiya.
Bari in je.
In yi so zan dawo anjima don mu ƙarasa maganan ko?
Yau fa. Waye? Ke waye? Ke muddin baki gaya mun ko ke waye bace, wallahi ba zan buɗe ba. Balkisu. Cikin wani shashanci shashanci. Kun bar da mutum da shashanci ana tambayar ka kai wa. Ke? Ke fa daga ina?
Wannan wani irin rashin mutunci da ƙauyanci ne, kana ji ana ƙwanƙwasa maka ƙofa kana tambayan wani wace ce.
Ke, ki gaya mun ko ma mene akan aiki na nake.
Matsa min na wuce ƙazami.
Ki je ki na. Ki kamare ni?
An mare ka, me za ka yi?
Kai, kai! Wani irin hayaniya nake ji a nan?
Hajiya, ki bar ni in zazzabge ta da ma.
Ya kamata ki sauko daga kan manufofinki.
To wai ma ni me laifina?
Inda na san hakan taimakon ki zai kasance min, wallahi da ban taimake ki ba.
Wallahi akwai matsala.
Kawai a bari tun da ya ce akwai matsala.
Domin ci gaba da kallon wannan shiri na Igiyar Ƙasa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Bawan Allah, ka daina kuka, ka faɗa mana abin da yake damunka. Insha Allahu, mu kuma za mu taimake ka.
Ni sunana Jafar, amma a yanzu ba za ku ji komai a dangane da labarin rayuwata ba, saboda ba na son na ringa tunawa.
Shikenan. Likita ya ce an jima zai sallame ka. Sannan za mu so mu san inda kake da zama, saboda za mu baka aiki.
Tabbas, kuma rayuwarka za ta sauya, ka zama kamar mu ko ma sama da mu.
Na gode sosai. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin. Ke wannan. Idan an sallame ka fita daga nan, ka kira wannan lambar waya. Za mu faɗa maka inda za mu haɗu da kai.
Na gode. Allah ya saka. Sannan kuma ina neman wata alfarma a gare ku. Don Allah, ku bari sai mun haɗu, zan ba ku labarina da inda nake zaune, saboda yanzu ba na cikin natsuwa.
Kar ka damu, amma yanzu za ka faɗa mana sunanka?
Kamar yadda na gaya muku, ni sunana Jafar.
Na gode, ko kuma in ce mun gode. Ni sunana Kamis, wannan kuma abokina ne, sunansa Zarge. Mu yanzu za mu koma gurin likita, da yadda muka yi da shi, daga baya za ka ji bayani.
Jafar.
Jafar, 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 Jafar.
Jafar.
Na'am.
Ka san me yasa nake yawan baka shawara?
A'a.
Saboda ita rayuwa ba ta da tabbas. Yau idan kai ne, gobe waninka ne. Duk inda ka tsinci kanka, ka gode wa mahaliccinka, domin akwai wanda yake nan kwaɗayin kalar rayuwarka yake, Amma kuma bai samu ba.
Haka ne. Idan kika kalli rayuwar wani, ke sai kin zub da hawaye. Tsabar tausayi.
Tabbas wata rana da ni da kai za mu iya tsintar kanmu a cikin wani matsananciyar rayuwa. Hakan baya nufin Ubangiji baya son mu. Kawai yayi hakan ne domin ya jarabce mu a matsayinmu na musulmai kuma masu imani.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ina jin daɗi irin shawarwarin da kike bani. Shi yasa a kodayaushe nake ƙara jin daɗin zama da ke. Zama da ke ba saka alkhairi ne. Ba na nadama haɗuwa da ke.
Jafar mai hana maka baya baka. Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka. Jafar ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba.
So kamar yadda muka saba, duk lokacin da muka zo tashi daga makaranta, kafin mu tashi za mu yi wa junanmu gargaɗi, za mu yi wa junanmu ta'aziri, za mu tunasar da juna duba da yadda rayuwa take a halin yanzu. Wajibi ne sai kowa ya wa kansa ƙiyamar laili, sannan kuma sai ka saka hannunka ka zaro ɗan uwanka daga barin shiga halaka ta zahiri ko ta baɗini. Mafiya yawan makarantu na allo ba a fiye koyar da sha'anin ilimin addini yadda za a bauta Allah ba. To amma wasu ana samu, mu ma kuma wannan makaranta ta mai irin ta ce. A yau abin da zan yi jan kunne a kansa shine dangane da kula da haƙƙin mutane. Kada a cikinmu wanda ya yarda ba ta halal ba. Kar a cikinmu wanda ya yarda ya je ya ɗauki kayan wani. Duk mutumin da zai ɗauki kayan wani ba nasa ba, to lokacin da ya ɗauki hannunsa zai ɗora a kan wannan kayan, to a wannan lokacin an zare masa imani. To a wannan lokacin ya mutu kafiri, komai iya bautarsa. Kada ka yadda ka koma ga Allah da haƙƙin wani a kanka, komai ƙanƙantarsa, komai iya ibadarka. Ba na zaton in ka ɗauki kayan mutane wanda suka kai matsayin ₦500 za ka shiga aljanna. Ba na zato. Domin duk mutumin da ka ɗauki kayansa, ko ka cuce shi, ko ka zalunce shi, ko kai masa ha'inci, ko ka satan ma kayansa, a ina zato a cikin kunan dukkaninku wanda ya san sisi a cikin kunan, in an samu ba zai fi mutum biyu ko uku ba. Sisi wani abu ne da sai ka haɗa guda biyu zai ba da silai ɗaya. Silai ɗaya sai ka haɗa su guda 10 sannan za su ba da ₦1. ₦1 ma yanzu muna da ita. ₦1 sai ka haɗa ta guda 10 sannan za ta zama ₦10 wacce muka sani a yanzu. To wancan sisin da nake magana a kansa, ranar gobe alƙiyama sallar ka 600 za a ɗauka a bayar a maimakon sisi ƙwaya ɗaya. Sallah 600. Yanzu idan ka mutu ka zalunci mutum ₦10, kai mun lissafi sallah 1000 nawa za a karɓa. Idan ka mutu ka zalunce shi ko ka cuce shi ko ka saci kayansa ya kai matsayin ₦10,000, sallah nawa za a karɓa? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam in abin da ya fi ciwo yana cewa ba kowa ne tantagaryen mutsiyaci wanda ba shi da komai ba. Ba kowa ne tantagaryen mutsiyaci wanda ba shi da komai ba. Ba ana magana tsiya ta duniya, wannan ba tsiya ba ce. Talauci na duniya wannan ba talauci ba ne.
Ka yi sati baka ci abinci ba, baka da gidan zama, baka da sutura sa, ba shine talauci ba. Talauci da tsiya da fatara wacce babu irinta shine ka wayi gari ka je ranar alkiyama gobe wasu mutane suna bin ka haƙƙinsu, ka satan musu kayansu, ko ka zalunce su, ko ka ha'ince su, ko kai musu dole ka nuna musu bindiga sun baka, ko ka saci ɗansu ko ɗan uwansu, kai musu dole sun ɗauki kuɗi sun baka. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce haka za a zo ranar alkiyama ko mutum